Cikakken adres ɗin da ma sunan kamfanin.
Adres na shi ne Jabi Garage, sunan kamfani na Fa'ida Dynamic Trust Nigeria Limited.
Na so mu ji irin hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa.
So alhamdulillah, dangane da wannan kasuwanci namu na Fanteka, na ɗan kwana 2 a cikinsa. Sai dai tun yana wani mizani har ya kawo wannan mizani.
Za mu so mu ji bambance-bambancen kayayyakin da kuke sayarwa.
To alhamdulillah, Fanteka, in kin ji an ce Fanteka, ta ƙunshi kowane irin kaya, matuƙa na gaskiya ne.
Kenan ku a fannin Fanteka komai da komai kuna
Komai da komai muna sayi, in dai na gaskiya ne. Komai da komai muna sayarwa.
To adadin akalla mutane nawa kake ɗaukar nauyin su a ƙarƙashin?
To a lokacin da na yi vice chairman, akalla muna da memba sama da 4,000. A yanzu ban da list, kuma da ruwa da vice chairman na kai shekara 6 kenan. A yanzu ban san iya list da muke da shi ba, sai dai na bincika zan samu.
Me za ka a kan kanka, mutane nawa kake ɗaukar nauyin su a ƙarƙashin ka?
Alhamdulillahi, akalla na ba mutum 50 training a wannan sana'a, kuma fanni daban-daban. Na farko akwai wanda na koya ma harkar ƙofofi, akwai wanda harkar kayan plumbing, akwai wanda koya ma harkar kayan ɗaki, shine kujera, gado, akwai wanda koya ma harkar kayan electronic, shine television, radio, home theater da sauransu. To akalla na ba mutum 50 training. A yanzu kuma akalla yana da yaro 15 a ƙarshe.
Wani kira kake da shi ga ƙungiyoyi?
So alhamdulillah, kiran da nake da shi yana da yawa, especially a wurin 'yan arewa. Mafi yawa wasu suna kyamar sana'a mu, wasu kuma sun raina sana'a mu. Kuma sannan akwai ɗimbin albarka a cikinta, kuma sana'a ce wadda duk duniya ana yi. To kiran da nake da shi part biyu ne. Na farko dai, samarin mu su tashi su dage su nemi sana'a yi. Na biyu, gwamnati sa hannu dangane da tsaro da kuma tsaftace wannan sana'a tamu, saboda ana samun ɓata gari suna shigowa. To dole idan gwamnati ta shigo ciki, to za a tsaftace wannan sana'a tamu.
To ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amala da ku, shin wata hanya zai wajen samun ku?
To akwai da yawa. Wani za ka nemi mutum ta hanyar yanar gizo, za ka iya samun shi wanda ya yi rajista kenan. Wanda kuma bai rajista da yanar gizo ba, sai dai in wani ya yi ma'amala da shi ya ji daɗi, sai ya haɗa ka da shi, sanadiyar haka sai ka san shi. Wani kuma a'a, suna zuwa nan direct su tambaya ina mai sayan abu kaza yake. Idan ɓangaren ka ne, sai ka je ka saya.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To, 08032884699, 08055553124.
Bayan mun gama tattaunawa da ciyaman, za mu ji daga bakin manaja na ciyaman. Ranka, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunanka.
Sunana Murtala Umar.
To a matsayinka na manaja a wannan wuri naku, za mu so ka gabatarwa da masu kallo da sauraro irin nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa.
So a nan we have everything like gado, kujera, kayan kicin da dai sauransu haka. Building material haka, kamar kayayyakin gidaje dai gaba ɗaya na building material haka. Idan ka zo Jabi za ka same mu nan Jabi Garage.
To wani irin ci gaba da gudunmuwa ka samu tun fara wannan sana'a?
Alhamdulillahi, muna godiya ga mai gidan Alhaji Alhaji Abdullahi Gambo.
Zo ka same ni.
Muna godiya sosai sakamakon yanayin yadda ya rene mu, ya riƙe mu bisa amana da kulawa.
Eh, ka zo ka same ni.
Muna godiya sosai. Mun samu abubuwa a lot wanda kanmu ya buɗe sosai akan an wayar mana da kai sosai akan harkar sana'o'in da wanda da ni wannan ba harka ta bace. Daga baya kuma ya kira wanda ya jawo ni jikinsa ya zo, alhamdulillahi, kuma muna ci gaba da abubuwa. Idona ya buɗe akan wata sabuwar haka daban da ban santa ba, amma alhamdulillah.
Wani kira kake da shi ga matasa?
To, magana ta domin Allah, kira zan yi ga matasa su tashi su nemi na kansu. Ko da ka yi karatu ko baka yi karatu ba, kada ka tsaya ka ka ce gwamnati sai ta baka aiki. Ka tashi ka dage, ko yaya ne, in kana samu ₦10, ₦5, in kana samu, ka yi haƙuri, wata ran baka san me Allah zai baka kai ba. Muna kira ga matasa kuma harkar shaye-shaye, dan Allah dan Annabi su kiyaye ba.